Ya ce za a yi ta ganin su garib, wato guraba, za a yi ta ganin su guraba. Garib da Hausa ba ko bai fassara shi sosai, muna aran kalmar ne. Akwai mai balagaggiyar Hausa da zai ba mu kalmar da ta bi?
Kamar a ce saniyan ware haka.
Eh, saniyan ware. Saniyan ware zai fi fassara shi. Shi ne gari.
Ai ba kwanta ba. Saniyar ware saboda hankali bai kwantawa da shi.
Tunda shi baƙo ne a gari. Yayi. Da Turanci cikin sauƙi ne wannan, amma da yake mu muna da ƙa'ida ba mu son cakuɗawa, mun fi so mu yi amfani da harshe ɗaya, Larabci kan shiga kai tsaye. Masu fassara sun ce in kana magana da harshe ɗaya ka lizumci harshe ɗaya. Kar ka riƙa haɗa musu, ana musu aure cewa wannan bai da ma'ana. Shi ya sa muka tarbiyyanta hannunsu muke ta ƙoƙarin samun kalma cikin Hausa. Da Turanci menene zai fi sauƙin fassara shi? Stranger. Eh, shi stranger ɗin shi baƙon kenan, shi wane, shi garibun kenan. Wani abu komai da kake yi mu ba mu gane ba. Na farko kai gemun ka bar gemu, kamar masu min tambayoyi a wani airport nan da aka tsare ni. Muhammadu, me yasa ka bar gemu a fuskar? Haka aka wurgo tambaya. Eh, tunda abin da yake rubuce kenan a cikin passport ɗina, Muhammad Kabir, ba sai aka ce Muhammadu. Na ce, a gemu kuma? Na kalle su na ga to su suna mu wannan tambayan ba su da shi a fuskar su, jami'an tsaro ne. Eh, ai abin da muke so ka gane ba, ai ba yadda za a yi yaro uwa shi ta haife shi haka yana girma gemu ya fito mai ya bar shi. Ai cirewa zai yi. To in kwa ka bar shi, akwai masu koya maka barin shi. Muna so mu gane suwaye suka koya ma. To me ya amsa nan? Ban ji ba. Manzon Allah sallallahu alaihi ko? To bai da rai ba za su gane wannan bakila. In an ce yana cikin hadisai ma ba lallai su gane ba. So suna so ne ka ambaci sunan mutum, za ka iya gane wannan? Ai ba za ka iya gane wannan. Wai su ka zama musu baƙo ne. Barin gemu yau ya zama baƙo a cikin al'umma. Annabi ya ce fatuba lil ghuraba. Akwai aljanna ta musamman ga waɗanda ake ganin su baƙi, ba baƙi ba, ga wanda ake ganin su saniyan ware a cikin al'umma. Aljanna ta musamman ga wanda ake ganin su saniyan ware a cikin al'umma. Allah ka sa mu cikin su. Saniyan ware ba daɗi ai. Saboda in ana abu sai a ce kar ban da kai ciki. In aka ambato sunan ka ma kowa ya ce a baya so. Ko aure ne ba a san baka. Komai dai kai kana da ɗan haɗari, ba a jin daɗi da kai sosai. Saboda ka zamo daban. Wandon ka ka ɗage shi. Ka zo mu tafi hira, ka ce an kira sallah, a bari sai bayan sallah za a yi hira. Harka da kai ba daɗi. Mun zo muna kalle-kallen fim, an nuna wasu abubuwa, ka ce a daina. Da haka harka da kai ba daɗi. Sai abokai sai haka haka sai a ja gefe a tafi a baka. Kai ka zamo saniyan ware. To haka sunna take. Idan ka daure, rayuwar ba yawa gare ta ba, za ta wuce, za ka ji daɗi ke bushashanka cikin aljanna sakamakon wannan haƙurin da kuka. Wa zai ba mu aya da take nuna haka? Aljannan da za mu shiga da haƙuri. Na farkon ma ta fi shiga, amma wannan ma tilkar darul akhirah da ja'alna lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin zai yi, amma wannan aka ce za ku shiga aljanna ne bi masu bartum, Sakamakon dauriya da haƙuri da kuka yi na bin dokoki a nan duniya. To me gayan halittar ka dama asali? Bauta. To bautan nan sunna, to sunnan nan wahalar riƙewa. To shi yasa aka ce ga ladan da za a baka. Mu rufe maganar mu da wani asari har ila yau dai, dukkanin su Hasan ne asaran nan da nake ta kawowa. Hasan, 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 alhamdulillah. Kuma mun kawo su bil ma'ana, tunda babu littafi a hannunmu, ta yi waɗansu lafuza mun canza su ko kalbinsu da sauransu, muna kawo su ne gwargwadon yadda abubuwan da muka iya riƙewa. Tunda mun gaya muku an ɗan samu matsala tunda daga asibiti muke yanzu, ga wani abu da aka yi mai ido, an yi mai allura, an kwance ɗinki, an yi kaza. To ba na son iya ban son wahalar da shi a abin nan, shi yasa na ce ba za mu yi karatun littafi ba, za mu yi jawabi ne kawai. Wannan hadisin cewa yake yi, inna min wara'ikum ayyamas sabr. Annabi yake faɗin wannan, sahabai shi yake gaya ma, min wara'ikum ayyamas sabr, bayan mutuwanku, bayan rayuwanku akwai ranakun haƙuri suna nan zuwa. Haka annabi ya kira su, almutamassiku fihinna bima antum alaihi ajr 50. Mai ruko da sunna a cikin waɗannan ranakun, mai ruko da abin da ku kuke kai a yau a wancan ranakun masu zuwa a baya, yana da ladan 50. Cikin mu koko cikinsu? Maza Allah ya ce 50 minkum, cikin ai abin ba sauƙi. Annabi ya ce ladan mutum 50 cikin ku sahabbai. Mai riko da sunna a irin waɗannan ranakun to yana da ladan mutum 50 cikin sahabbai. Shi ma hadisi ne da malaman hadisi ke hassana shi. To tun da ka ji an ce za a ba da ladan mutum 50 cikin sahabi, ai abu ba sauƙi ne, ba sauƙi. Sunna, riko da sunna malam yana da wuya. Inda Allah zai taimaki, ko kuma in ce sauƙin inda Allah ya taimaki wasu mutane irin wanda ba sa shiga jama'a sosai. Akwai wasu jama'a wanda dama su ba 'yan jama'a ne ba, 'yan hayaniya, mutanen da kake ce musu introverts. Kaga dama shi ɗaki ne nashi, in dalili ya sa zai fita zai je ne, yana gama baki alaikum ya dawo gida. Amma wanda yake kishiyan wannan, Allah Allah yake gari ya waye ya shiga jama'a. In kaga ya dawo ya zauna shi kadai, to kowa ya tashi bacci. Haka Allah ya halitta kala kala ne mutane. Khuliqu min tabaqatin shatta. An halicce mu cikin yanayi daban-daban. Wanda Allah ya taimake shi, shi dama dan shi kadai ne, to yana da zai samu daɗewa a cikin wannan yanayi sosai. Kamar ni da Allah ya taimake ni kenan. Ina ma ina nake zuwa, ina ma kake gani na in dai ba nan ba, ni kadai nake harkata, ina zaune wuri ɗaya, ba da son shiga wuri sai dole. In na ga taro ban samun kwanciyar hankali. Shi ma wannan karatu da muke na masallaci, shekara bayan shekara, shekara bayan shekara, ya sa dole muka saba da koyarwa a makaranta. Amma lokacin farko, ranar farko, yana gaya muku ranar da na fara miƙewa, 1992 ne ko, sai da aka karɓi microphone daga hannuna aka ce zauna, saboda ganin taro ko jama'a baya mun sauƙi. To har yau idan ba taro ne na karatu da na saba ba ko aji ko na abu, ba na shiga taro. Shi yasa ni al'amura na ina sakin su, zan yi bayani, ba na wani kaufi, ba na tsammanin wai ina son wani abu wurinka ɗan haka za ka hana ni in na faɗa. Kwakwalwa na ba ta bani wannan. Ba na tsammanin cewa yanzu ba za ka yi abota da ni ba, in na faɗa za ka kyamace ni. Ba na wannan, ni kaɗai nake harkar gaba. Shi yasa sai ni ba na damuwa. Amma duk wanda yake shi cikin jama'a, harka harka harka, duk inda ya shiga, to kun ce kaza, kun yi kaza, tashi ka ba mu wuri, kar ka ƙara zuwa na wannan abin da zai samu na cutarwa wurin mutane, sai ya sa ya kasa daurewa.
Shi yasa yake da kyau ku zauna cikin 'yan uwanku ne, ki ƙoƙari ku samu masu fahimta iri ɗaya na addini. In kai rauni ya tada kai, to sai ga imani ya fi bani. Amma in kana zama cikin mutane da su suke da baki a kanka, kai baka da ikon magana, baka da ikon motsi, tun kana shiru zaka koma kana koyewa, zaka koma kana inkari, sai ka koma kana ƙaurace ma abin. Haka abin yake mataki mataki. Ai ta rugurguza sunna, ba za ka iya cewa ko bai kai shi. Ana nan ana nan sai abin ya fara fita a zuciyarka, sai a ce kana cikin masu raya sunna na yaka ce a ni ba na ciki, saboda tsoron cutarwa mutane. Sai kuma kai ma ka fara inkarin su. To shi yasa yake da kyau mu ƙoƙari mu tsara imani. Malam mai ahlari dai ya takaita mana. Da za mu ɗauki waɗannan abubuwan ma na farkon shi kawai mu yi musu ta'aliqat, a ba mutane su amfana, domin an fitar da abubuwa masu taimakon al'umma a ciki sosai na addininsu. To don wurin za mu dakata da wannan bayanin da muka yi, riko da sunnar Annabi sallama akan wasiyar da manzo Allah sallama ya ba mu guda uku nan a cikin wannan hadisi na Al-Irbad bin Sariya radiyallahu anhu, wanda Abu Dawud da Imam Nasa'i, Imam Tirmidhi suka ruwaito shi. Mu riƙe wannan wasiya da kyau. Yace mu yi riko da sunna kan sunnar Annabi sallama, shine mahallu shahid. To insha Allah ba za mu tabe ba. Dukkanin mu nan komai dadewa, dukkanin mu mamata ne, duk za mu koma ga Allah. To mu koma ga Allah cikin murna, mu haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi a bakin tafki, kar a kore mu. Waɗanda za a kore kar su ga annabi a wannan bakin tafkin nashi. Duk wanda ya sha ruwan tafkin bai ƙara jin kishi. Su ne masu mene? Masu bid'a, masu saɓawa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi. Domin za a kore su. Manzon Allah yana son jama'ar su su yawa, yana son mutane. Sai ya ce ummati ummati, wato kuna kore al'umma ta, ku bar su su zo wurina. Sai mala'iku su ba shi amsa da cewa kaga amsa ne, ba al'umman ka ba ne wannan, san sun canza sun bata bayan ka. Yau ne bayan annabi sallallahu alaihi, bi ma'ana lokacin da ba shi da rai, sun canza sun bata. To duk wanda bai so ya canza ya bata, yana so ya tsara na da ne. To a wannan zamani kuma zai ga an kira shi ko mai tsatsauran ra'ayi, mai kaushin hali, mai gashi dan dai sunaye marasa daɗi. To shi yasa aka kwantar maka da hankali, in ka yi riko da sunnan nan, ladan ka fa na mutum 50 ne cikin sahabbai. Allah ka ba mu wannan ladan. Nan za mu dakata insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ban ji Malam Abdullah.
Ƙarshen nan ne ya za ka haɗu da wancan hadisin da ke cewa ko da sahabbai sun ba da mudunnabi a sadaka, mu muka ba da abin da ke nishe wuri na zinari ba za mu kai su ba.
Yana nufin na umumin aikinsu. Ai darajarsu daban ne, sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar. Wannan ai darajarsu daban ne. Amma nan ana nufin cewa a wannan babin da ake magana kai kawai. A wannan babin. Saboda su can ai ga mai uwa da murhu, mai uwa a murhu kuma ga su ga manzan Allah sallallahu alaihi, ga wahayi na sauka da dumi-dumi shi. Don haka su ta gurin yadda suka yi riko da sunna din, sai Allah ya daɗaɗa ma mutanen baya da lada mai yawa, saboda su na bayan ai kaga ba manzon Allah da rai a ido, ba su gani shi. A hakan suke ta tsayawa, suke ta dauriya. Shi yasa sai aka sa musu wannan girman lada a babin sunnan, babin koyi din. Eh, ba a umuman na wancan ba. A nan umuman wannan sahabai suna gaba da kowa dama. Ai daraja ce, zaɓaɓɓu ne suna Allah, darajar su daban ne. Allah ya ƙara musu yadda. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na ce shi ma wannan zai shiga nasiha da suke kafin walima, aka kira walima sai a ce sai an yi wasiya.
Zai shiga bila shak, saboda menene muke cewa suna shiga? An musu wuri. Duk ibadan da kai mata wuri, ka ce duk sanda za a yi kaza a yi kaza, Duk sanda.